أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام تاشي أفركم سورة قاف. Wannan sura ita ce sura ta 50 daga cikin tsarin surorin Alƙur'ani, kuma sura ce ta Makka. Galibi kamar yadda bayani ya gabata, surorin Makka suna bayani akan tauhidi kaɗai ta Allah da kuma abin da ya shahi risala, manzanci da abubuwa waɗanda suka gudana ga manzanni ko kuma mutanensu suka ƙaryata su, da ina azaba da Allah maɗaukin sarki ke saukowa ga waɗanda suka ƙaryata, da kuma ba da labari na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'amuran alƙiyama. Waɗannan su ne abubuwan da galibi sura ta Makka ke koyarwa, kuma shi abin da binciken malamai koyaushe in aka bincika za a ga haka. Wannan sura saboda abubuwa na wa'azi da ke cikinta ya kasance da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta ta akan mimbari a matsayin huɗuba ranar Juma'a, saboda ta ƙunshi abubuwa na wa'azi masu yawa, musamman al'amuran alƙiyama. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
To Allah ya ce qaf, Allah shi an masani ga abin nan wannan harafi a yake nuhi na qaf. Qafun tana cikin huruful hijaiyya. Nan sai wannan yana nuna mu'jiza alqur'ani da abin da Laraba ba su saba da shi ba na magana da haruffa kawai. To wannan yana nuna mu'jiza ta alqur'ani, kuma yana jawo hankalin su Laraba su saurara a ga wani hidabi zance wanda ba su saba da irinsa ba. Wal qur'anil majid, Allah ya rantsuwa da qur'ani mai girma. Abinda a jawabin rantsuwar shine cewa kafirai na Makka ba su yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ai ba su yadda ba. Amma ana Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani da ana tabbatar da cewa kafirai na Makka ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon ma imani, bala a ajibu, sun yi mamaki an ja'ahum munzirun minhum, mai gargaɗi daga cikinsu, a ce mutum ɗan uwansu wanda an mutum kuma cikinsu ya tashi, a ce kuma ya zo shi ke cewa Allah ya aiko shi shi masu gargaɗi. To wannan sun yi mamakin haka. Shine Allah ya ce faqala al-kafiruna, kafirai sun ce hadha, wannan shay'un ajib, abu ne wanda yake mai ban mamaki. Na.
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Suka yi mamaki cewa a iza mitina, yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka kasance ƙasa turɓaya, za a mai da mu a ce a tada mu mu koma da rai kamar yadda muke? Suka ce zalika wancan raja'un mayawwa ce ba'idu mai nisa, wato suna ganin ba abu ne mai yiwuwa ba. To Allah madaukin sarki ya ce qad alimna, mun san, mata qusul arlu, abin da ƙasa ke ragewa, abin da take ci, minhum gare su, na in sun mutu ƙasa ta canye su. Lokacin da za a mai da halittar su, duk za a tattara ta a mai da halittar su. Allah ce wa inda na a wajenmu akwai kitabun littahi hafizun, wanda yake mai tsarewa, shine wato Allahul Mahfuz, wanda yake dukkan ayyukan talikai duk abubuwa waɗanda Allah ya ƙaddarta suna ciki. Na'am.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah ce bal a'a, kazzabu sun ƙaryata, bil haqq da gaskiya shine alqur'ani, lamma ja'ahum lokacin da ya zo masu akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ƙaryata. Fahum su kafirai game da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma game da al'amarin alqur'ani ko kuma duka, ai ma'ana al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'amarin alqur'ani, fi amrin suna cikin al'amari marije wanda ya cuɗanya, ai ma'ana sun kasa matsaya guda. A wani lokaci suka ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sihiri na, alqur'ani kuma sihiri na. A wani lokaci suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi na, kuma alqur'ani waƙa ne. A wani lokaci suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam boka na, kuma alqur'ani bokanci na. Suka kasa matsaya guda, shine ma'ana suna cikin al'amari wanda yake mariji wanda ya cuɗanya. Na'am.
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Wata koshi Allah shina jan hankali zuwa ga halittu manya idan mutum na inkari. To a nan in sun ce ba a iya tadda su, shan halittar su ta yi girma ko halittar sama? Kuma yadda ya ce cikin wata aya, antum ashaddu khalqan amis sama, shan halitta ko an mai girma ko halittar sama? To nan in sun ce a in sun mutu suka zama turbaya ba a tadda su, to shine Allah ya ce to afalam yanzuru, shin ba su duba da idanunsu kuma su yi amfani da hankulansu su yi tunani ila sama'i zuwa ga halittar sama, fauqahum wadda as sama gare su, kaifa banainaha, a muka gina ta. Idan ya zama su suna ganin a ba a iya tadda su in sun mutu, to shin su halittar su ta yi girma ko ta sama? Ba shakka sun tabbatar da halittar sama ta yi su girma. To ubangijin nan da ya yi sama babu ta, to mai iko ne ya tadda su bayan sun mutu. To Allah ya ce kaifa bana na muka gina ta, wa zayyana muka ƙawata ta da taurari, kuma sannan wa malaha min furuj, ba ta da waɗansu caguwa inda ta caccage ta ko ta kekkece, duk babu cikin sama. To ubangijin nan da ya yi sama lahiya lauɗinta miliyoyi na shekaru tana nan, ba inda an ce ta samu aibi, ashe bai zan mai iko gaita da su bayan sun mutu ba. Na'am. Wal arla, haka kuma ba su duba ga ƙasa ba, su yi amfani da hankalinsu da tunaninsu zuwa ga halittar ƙasa. Madadana hawar da muka shinhiɗa ta tana akan ruwa, an ka shimfiɗa ta akan ruwa. Bayan Allah ya shimfiɗa ta, Allah ya ce wa alƙaina muka jefa fiha cikinta rawasiya, duwatsu manya-manya waɗanda sun ka kahita. Sannan kuma har wa yau wa ambatana muka tsirat Fiha cikin ta min kulli zaujin, duk abu wanda a biyu, bahije wanda yake mai kyawu, ai ma'ana abubuwa ga sunan nau'o'i, komi a ce nau'i biyu, komi nau'i biyu, kuma kowane da ƙayatar usa. To ashe ubangijin da ya waɗannan, ya halicci sama, ba ya ƙawata ta da taurari, ya shimfiɗa ƙasa, ya jefa manyan-manyan duwatsu sun ka kahe ta, sannan ya sayar da tsirrai a cikinta don nau'in abubuwa waɗanda masu kyawu. Za a ce wanda ya haka bai da ikon ya da mutum? Na'am.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد.
To Allah ya ce duk waɗannan abubuwa na halittar sama da kuma halittar ƙasa da shimfiɗa ƙasa da manyan duwatsu da aka sa a bayanta sun ka kahe ta da fitar da tsirrai a ciki, Allah ya ce tafsirata, mun yi haka don lurarwa, a lurar da kai kai taliki ka san wanda ya waɗannan abubuwa yana da ikon ya tadda kai bayan ka mutu. Wa zikira, da kuma tunatarwa, li kulli abdin, ga dukkan bawa, munibin, mai komawa zuwa ga Allah. Duk wani bawa wanda ya san girma Allah ya kadaita shi yana yi ma Allah da'a, to wannan abu na zama abin lura gare shi. Kuma Allah ya ce wa nazzalna, mun sabkan, minas sama'i, daga sama, ma'an, ruwa, mubarakan, abin sanya ma albarka. Fa ambatna, muka tsirat, bihi, da ruwan nan da muka saukar daga sama, jannatin, gonaki, wa habbal hasid, da kuma abin da an ka shibka wanda a ƙwaya irin gero, dawa, shinkafa, alhasidi, wanda yake ana girbe shi ayi amfani da shi. Duk mun kai da ruwan sama aka fitar da waɗannan. Na wannan khala, haka kuma da itatuwan dabino ba su katin dogaye masu tsawo, laha ɗal'un, suna da 'ya'ya, nalid, wanda yake suna biye da juna. Ai ma'ana dabino in aka karo shi za ka ga ‘ya'ya na biye da juna, wani saman wani, wani saman wani, shine ma'anar nalid. Na.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
To duk waɗannan abubuwa na shirke-shirke da Allah ya fitar da ruwan sama, Allah ya ce mun yi su rizqan, don su zama arziki, abinci, lil ibadi, ga bayina. Da waɗannan ruwan wa ahayna, muka rayar, bihi, da ruwan nan, baldatan, gari ko kuma ƙasa, maitan, wanda ta bushe. To kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya sabkar da ruwan sama, aka jiƙa ƙasa, tsirrai sun ka hito, da waɗanda ake shibkawa da waɗanda ba a shibkawa. To Allah ya ce to yadda tsirrai ɗin nan ke hitowa, to kazalika, haka na al-khuruj, haka fitowa take daga kaburburra lokacin ta yayi. To mutane waɗannan da sun ka mutu tsawon shekaru sun ka koma ƙasa, Allah zai tashe su. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
To sai aka dawo ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abubuwan da sun ka faru ga manzanni waɗanda sun ka gabata daga ɓangaren al'ummominsu, na yadda an ka ƙare Allah aiko manzanni zuwa ga al'ummomin da suka gabata, al'ummomin nan suka ƙaryata, da irin kamun da Allah ya yi masu. To shine Allah ke ba manzon Allah sallallahu alaihi labari da ya zama sancewa baƙin ciki gare shi da kuma ba shi haƙuri ga abin da yake huskanta daga jama'arsa. Allah ce kazzaba qablahum qaumu nuhin, wato kafin waɗannan jama'a taka, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamin Quraishu, to kazzaba qablahum qaumu nuhi, jama'an Nuhu sun ƙaryata manzonsu gabanin taka al'umma. Ai ma'ana ba kai ne farkon manzo ba, an yi manzanni Daga cikinsu akwai Annabi Nuhu alaihi salam, an aiko shi ga jama'arsa amma jama'arsa suka ƙaryata shi. To shine na Allah yake ba da labari cewa kadzabat qablahum qaumu Nuhi, jama'an Nuhu sun ƙaryata manzon su Nuhu kafin wannan al'umma taka. Haka kuma wa ashabur ras, da mutanen ras. Ita ras ɗin an ce wata rijiya ce a wanda suke zaunawa da dabbobinsu, suna shayar da dabbobi. Wanda sun ce annabinsu suna ne Hanzala ibn Sabuwan, waɗansu kuma suka ce ba shi ba ne. To ala kulli halin dai su ma jama'a ce da Allah ya aiko zuwa gare su suka ƙaryata manzon da Allah ya aiko musu. Wa Thamud, su ma Samuda sun ƙaryata annabinsu shine Salih. Wa Ad, su ma Ada sun ƙaryata annabinsu shine Hud. Wa Fir'aun, Fir'aun ya ƙaryata annabin da aka aiko zuwa gare shi Annabi Musa alaihi salam da kuma ɗan uwansa Harun. Wa ikhwanu Lut, da ƴan uwan Lut, su ma sun ƙaryata annabin su Lut. Wa ashabul aika, da mutanen aika su ne jama'a Annabi Shu'aibu alaihi salam, su ma sun ƙaryata shi. Wa qaumu Tubba, da mutanen Tubba. Shi Tubba ɗin nan wasu ce wani basarake ne a Yaman, ya musulunta ya kira mutanen su zuwa ga musulunci suka ƙaryata shi. To Allah ya ce kullun, duk waɗannan da aka ambata, kazzaba rusul, sun ƙaryata manzanni. Kowane manzo guda ya ƙaryata, kowane manzo guda ya ƙaryata, amma sai aka ce sun ƙaryata manzanni, domin ƙaryata manzo guda kamar ƙaryata dukkan annabawan Allah ne. To shine aka ce kullun dukkan su kazzaba rusula, sun ƙaryata manzanni kamar yadda kai Quraish suka ƙaryata ka, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗancan da suka ƙaryata manzanni kowannen su fa haƙa ya cancanci wa idi ƙyacewa ta, ai ma'ana na kama shi da azaba, in ji Allah. Na.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
To idan suna inkari suna musun a tashe su, to menene a hujjarsu ta tashi? Allah ke cewa shin halittar da mun kai can farko, kai ɗan adam ka san babu ka an kai ka, sama ɗin nan babu ta an kai ta, ƙasa ɗin nan babu ta an kai ta. To Allah bai kasa ga wancan ba, yanzu sai ga mai da mutum bayan ya mutu a ce a tasai Allah zai kasa gare shi? Shine Allah ke tambaya ce afa ayina bil khalqi al awwal, shin mun kasa ga halitta ta farko? To idan ba mu kasa ga ta farko ba, a za mu kasa ga ta biyu. Babu shakka Allah bai kasa ga ta farko ba, to a za a ce ya kasa ga ta biyu. Bal a hum su fi labsin, suna cikin rikici da shakka, min khalqin jadid, ga halitta sabuwa. Sun tabbatar da cewa halitta ta farko lalle Allah ya yi ta, amma inda shakkunsu yake ga halitta ta biyu. Na.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
To Allah ya ce wala qad khalaqnal insan, lalle mu muka halicci mutum, wani alamu kuma mun san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abinda rayuwarsa ke yi masa waswasi da shi, duk abinda ke nasa ma cikin rai yana kai da kawo Allah ya sani. Wa nahnu aqrabu ilaihi, Allah ya ce mu muka yi kusanta gare shi. Nan malamai suna da fassarori. Wasu suka ce wa nahnu aqrabu ilaihi, Allah ya ce mu muka yi kusanta gare da ilimi, ba kusanta ta kamar a ce ga jikinka ga jikinka abu kaza ba. Allah ya tsalkaka daga mumasa a ce ya taɓa abu, tunda shi ba mahaluki na ba. To ce wanda an kai wa nahnu aqrabu ilaihi, ai ilimin mu yana kusa da shi fiye da min hablil walid, jijiyar wuyansa. Waɗansu suka ce wa nahnu ɗinnan Allah yana nihi mala'ikunsa, ai mala'ikunmu aqrabu ilaihi, su an mahi kusanta ga mutum min hablil warid, fiye da jijiyar wuyansa. Ibnu Kasir shi yana cewa ya zaɓin wannan fassara ta a ce mala'iku su sun kai kusa ga bawa, wato mala'iku waɗanda Allah maɗaukin sarki ya wakilta ga ayyukan da kakai sun yi kusa gare ka fiye da jijiyar wuyanka. Ya ce domin Allah bai cewa ana aqrabu ba, sai cewa na hannu, To shi ya ɗauka cewa ana nihi mala'iku, amma dai kowace fassara akwai ta, wallahu alam. Na.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambata masu, wato iz ya talaqal mutalaqiyani, lokacin da masu haɗuwa biyu wato suke karɓa suna tabbatarwa, su ne mala'iku guda biyu waɗanda aka wakilta ga mutum. Wannan yana kula da ayyukansa na ƙwarai, wannan yana kula da ayyukansa waɗanda suke ba na ƙwarai ba. Anil yamini wa anil shimal, guda yana ɓangaren dama, guda yana ɓangaren hagu. Wato ga shi mutum ƙa'id, ai kamar suna zaune tare da shi, duk abin da ya kai suna rubuta, duk abin da ya kai suna rubutawa. Na ma yalfizu, mutum ba zai hurta min ƙaulin zance ba, illa face ladaihi gare shi akwai raqib, mai tsaro, atid, wanda an malizimci. Ai ma'ana kowane cikin mala'ikun nan guda biyu, kowane raqibun na atidun, kowane raqibun na atid. Ba kamar yadda mutane suka ɗauka a ce guda suna ne raqib guda atid ba, a'a, dukkan su su biyu kowannensu yana da wannan suna raqibun atidun. To ma'ana duk abin da kake hurtawa ga bakinka, waɗannan mala'iku suna rubuta. A Ibnu Kasir yana cewa hatta ka ce akaltu sharibtu, na ci na sha, duk wannan ana rubuta shi. An ce ma alfizu min qawli, ai ba abin da kake hurta na magana illa ladaihi raqibu ati. Kun ga wannan kashe na ga masu zaman hira, a yi ta tsiyaye, a yi ta ambaton abubuwa, a yi ta abin, ko babu komi mala'iku dai suna nan suna shifta, kana tayi suna rubutu, kana tayi suna rubutu, kana tayi suna rubutu. To Ibnu Kasir yana cewa hatta akaltu sharibtu, na ci abu kaza, na sha abu kaza, sun rubuta. To saboda haka waɗannan mala'iku kuma suna nan sun lizimci mutum, ba abin da ka kuce masu naka, ba tunda ba mantuwa suka yi ba, kuma ba su kuskure, ba kwana suka yi ba, duk abin da ka yi. Na.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
وجاءت سكرة الموت, wato magagin mutuwa da tsananin mutuwa ya zo bil haqq, da gaskiya, wanda shi a farko ga al'amarin lahira, mutuwa ita a farko. Har wanda ka musun alƙiyama ya ga abubuwa na alƙiyama tun lokacin mutuwarsa da idanunsa a lokacin da yake cikin tsananin hitar rai. Shi ne ma'ana wa ja as-sakaratul maut. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin cikawarsa ya rinka ɗiban ruwa yana zuba ga huskarsa, yana cewa inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da tsanani, tana da magagi. To shine aka ce sakaratul maut ta zo. To za a ce mutum, wato wannan zalika waccan ita ce mutuwa, ita ce makunta minhu tahid, abinda ya zama kana gudu gare ta, alhali ko babu inda zaka ka ɓoye mata, ba inda mutum zaya ya kubce ma mutuwa. To shine za a ce ma ɗan adam a sakaratul maut, magagin mutuwa ya zo, wannan shine abin da ya zama kana gudu, to kuma ga yayewa ya tabbata. To wannan ga kowa da kowa da ballantana wanda aka hiri da yayi musun tashin alkiyama. Na wani fiha. To a wannan wato an yi busa fisuri a cikin ƙaho. Akwai busa ta farko wadda kowa da kowa waɗanda za a karɓi rayuka. To wannan busa ita ta biyu, wato fisuri a cikin ƙaho, inda mala'ika Israfilu zai ce ya ku ƙasusuwa da suka rududduge da gaɓoɓi da sun ka kakkatse da gashi da ya rabu da jiki, Allah yana umurtar ku ku haɗu zuwa ga rarrabewa hukunci. Wannan ita abusa ta biyu.
To zalika wancan yawmul wa'id, ita ce ranar ƙyacewa, ai lokacin da Allah ya alƙawari ga azaba ga waɗanda sun ka kafirta a wannan ranar. Na'am.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
To a wannan ranar, wato lokacin tashin alkiyama, wa ja'a kullu nafsi, kowace rai za ta zo, ma'aha sa'iq, akwai mala'ika wanda ke korata zuwa ga wurin taro, wa shahid, kuma akwai mai shaida ga ayyukanta, akwai mala'iki wanda shike gargado mutane, wato kona ya turo har zuwa wurin haɗuwa. To sannan akwai mai shaida ga aiki da aikin da mutum ya yi. Na'am.
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
To za a ce mu mutum laƙar kunta, ka kasance fi gablatin, kana cikin rabkana, min haza, ga wannan rana, wannan abu da ya sauka a yau, musamman wanda a kafiri wanda yake bai yadda ma da tashin alkiyama ba, to ai shi babban al'amari na. To Allah ya ce to ka rabkana ga wannan, amma a yau faka shabna, mun ka kware an ka gare ka gyaɗa aka, wato ruhinka, ai rabkana kada abin da kake gani a yau. Fa basaruka, ganinka, al yawma, yau, hadid, mai kai hina, ai komi da ka iya sani ne ka kwankwance shi ka tabbatar da shi, ba abin da zai boyu gare ka.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
To lokacin da aka kware duk wani abu na mutum na lura ta ya tabbatar da ranar alkiyama da amin da ya musu a nan duniya. Wa ƙala ƙarinuhu, aboki ne shi an mala'ika wanda an ka wakiltar da shi, zai ce haza, wannan maladayya, ai ga abin da an gare ni, aikin da wannan bawa ya yi, atid, gashi na halarto da shi, ma'ana aikin da wane ya yi gashi. To Allah ya ce alƙiya fi jahannama. Wannan kalima alƙiya malamai na da khilafa, shan alif na tasniya ne na mutum biyu ko a'a wannan alƙiya ba alif ne na tasniya, a alif ne na tasniya amma ga babin wato tasniya ta fi'ili ya zama alƙi alƙina, jefa jefa, amma mala'ika guda na aka ce mai jefa ya jefa, sai aka ce alƙiya. Ko a'a asalinsa alƙiyan nunun ce an kamar da alif, an kamar shi ta alif, kamar yadda suke cewa idan nunu tawkid al-khafifa ta zo ƙarshe to ana bayan fataha ana mai da ita alif. Wa abdullaha ba da fatahin alifan kama ta qulu fi qifan qifa, inji Ibn Malik, ka hurhura nunu tawkid al-khafifa ta koma alif in bayan fataha ne, kamar qifan ka ce qifa. Wannan shin shine asalinsa alqiyan, an ka ce alqiya ai mala'iki guda ne an ka ce jefa, ko mala'iku biyu na. To duk wannan akwai hilafa, amma a wajen Ibnu Kasiri shi yana cewa alqiya ɗin nan tasniya ce, can da an ka ce ko rai za ta zo ma'aha sa'iqun wa shahidun, ai sa'iqun mai korawa, shahidun mai shaida. To waɗannan mala'ikun guda biyu shi yana ganin su ne ake magana da su. Aka ce alqiya, ku jefa, fi jahannama, a cikin jahannama, kulla kaffari, duk mutum mai yawan kahirci, anidin, mai musun gaskiya, ku jefa shi a cikin wuta. Manna'il lil khairi, wanda ka hani ga alhairi kamar zakka, baya hitar da zakka. Mu'tadin, wanda yake mai ƙetare iyaka, azzalimi.
Murib, mai shakka ga addinin sa, bai da tashin alkiyama ba. Allazi ja'ala, wannan da ya sanya, ma Allah, tare da Allah, ilahan akhar, abin bauta na daban. Har wa yau aka ce mala'ikun fa alqiyahu, ku jefa shi, fil azabi shadidi, a cikin azaba wadda take mai tsanani. Na.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
To za a samu muhawara tsakanin shaidan wanda a tare da mutum nan duniya. Shi mutum wanda sai ya ce ma Allah shaidan ya batar da shi, ai ma'ana shaidan ya batar da shi. To shi ko shaidan sai ya yi inkari, ya ce ban batar da shi ba, kamar can yadda ya ce wa qala shaytanu lamma quliya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa atukum fa akhlaftukum. Allah, wato lokacin da an ka hukunta al'amari, shaidan zai yanke jawabi ya ce Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ni ko na yi muku alƙawari, alƙawari na ƙarya, ni saba muku. Ba da haka yau kada ku zarge ni, ba ni iya taimakon ku, ba ku iya taimako na. To kusan iri ne yana nan. To shine aka ce wato wa qala qarinu, abokinsa ya ce, shi ash-shaydan wanda tare da shi zai ce rabbana, ya Ubangiji, da a wanda ya kai na cewa na karkatar da shi, ma a ɗagaitu, ban batar da shi ba, amma dai na tarar da shi ko dori cikin bata tai, walakin amma kana fi dalalin ba'id, ya kasance cikin bata wadda an nesa. To na iske shi batacce ne, ni kira shi sai yadda ya bi ni. Na.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
To idan shaidan ya ce a ni na tarar da shi cikin bata, ni kira shi, to dan adam zai ce ah, to ai tun da har ya kira ni, ai kiran nan da ya yi shi a abin da ya sani bi shi, ya Allah kai hukunci tsakaninmu da shi. To nan dai gardama in ta sarƙe tsakaninsu, ƙala sai Allah ya ce la takhtasimu ladayya, kada ku yi jayayya a nan wuri na, amma na jayayya ba ta amfani yau. Wa qad qaddamtu, na gabata, ilaikum, gare ku can duniya, bil wa'id, da kyacewa da azaba, cewa in ba ku yi imani ba akwai azaba. Saboda haka jayayya a nan yau, ganin kun ga azaba ga gaskiya ta ba ta amfani gare ku, ba ta amfani gare ka kai shaidan, ba ta amfani ga shi mutum wanda ke cewa an karkatar da shi. Na. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a hurhura magana gare ni game da wagga magana da ni. Wa ma ana bi zallamin, ban kasance mai zalunci balil abidi ga bayi, balle in azabtar da su ba tare da laihi ba. Duk wanda an ka azabtar, abin da ya aikata na laihinsa na aka azabtar da shi. Wannan zallam, kamar yadda muka yi shi can baya, ba yana nuna yawan zalunci ba. Allah bai zalunci ko kaɗan. Allah yana cewa la zulma yawm, Allah baya zalunci. Saboda haka babu zalunci ga Allah. Wannan bi zallamin, ai Allah bai zama mai zalunci ba, ba za a fassara shi mai yawan zalunci ba, don Allah bai zalunci ko kaɗan. Na'am.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambata masu yawma naqulu, ranar da za mu ce, ko kuma ga wata ƙira'a yawma yaqulu, ranar da Allah zai ce li jahannama, ga jahannama, halim tala'ati, shin ke cika? Wato wannan ana ce mai istibahami, tambaya ce na tabbatar da alƙawalin da Allah ya yi na cika ta, ba tambayar ta aka yi ta ba da amsa ko ta cika ko bata cika ba. To tunda Allah ya yi alƙawalin na ya cika ta, la'amla anna jahannama min aljannati wan nasi ajma'i, Allah ya yi alƙawalin ya cika jahannama da aljannu da mutane. To nan bayan duk an sa wanda ake sawa, to sai Allah ya yi tambaya, amma tambaya ba ta a ba da amsa ba, ta tabbatarwa. Halim tala'ati, ko ke cika? Wata ƙul za ta ce hal min mazid, wato akwai wurin ƙari? Ai babu wurin ƙari ciki na, alƙawalin nan da kai na cika ne na cika, babu wani wuri na ƙari na asa wani abu. Na.
وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد.
To bisa ga al'ada Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani na albishir da kuma gargaɗi da kuma bayanin makoman mutane waɗanda an na ƙwarai da bayanin makoma waɗanda ba na ƙwarai ba, bayan da aka yi bayanin cewa waɗanda sun karkace makomarsu ita ce wuta, to sai aka dawo ga waɗanda sun ka bauta ma Allah sun ka zama abin kusantarwa ga Allah, aka ce wa uzlifatil janna. A wannan ranar an kusantar da aljanna lil muttaqin, ga masu tsoron Allah, gaira ba'id, ga wuri wanda ba nesa ba, ko wani yana ganin abin da Allah ya tanadar mai a cikin aljanna.
هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
To za a ce masu ‘yan aljanna bayan an kusantar da aljanna gare su gata sun ganta, za a ce haza, ai wannan abu da kun ka gani wanda an kai muku tanadi na aljanna, wannan abu da kuka gani shine matu adun, abinda an kai muku alƙawari da shi. An karanta shi matu aduna, abinda aka yi muku alƙawari da khidab, kuma an karanta shi mayu aduna, abinda aka yi musu alƙawari a duniya. Li kulli awwab, ga dukkan wanda yake mai komawa zuwa ga yi ma Allah da'a, hafiz, wanda yake mai tsare dokokin Allah. Ai wannan ita ce aljanna wadda an kai alƙawalinta ga waɗanda an masu tsoron Allah suna kiyaye dokokinsa. To shine matu aduna li kulli awwabin hafiz. Ma khashiyar rahman, wane ne a awwabin hafiz wanda ke koma zuwa ga yi ma Allah da'a mai tsare dokokinsa? Shine aka ce ma khashiyar rahman, wanda ya ji tsoron Allah bil gaibi a ɓoye, ai ya ji tsoron Allah ba tare da ya ga Allah ba. Shine ma'ana allazina yu'minuna bil gaibi a cikin wata aya, waɗannan da ke imani da Allah alhali ba su gan shi ba. To shine ma khashiyar rahman, wanda ya ji tsoron Allah bil gaibi a ɓoye, waja sannan ya zo ma Allah abin a ranar alkiyama bi kalbin da zuciya munibin mai komawa ga Allah, ai ma'ana ya huskanta zuwa ga yi ma Allah da'a. Na.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
To za a ce masu wato udkhuluha, ku shiga aljanna bi salam, da aminci, ai ma'ana kuna amintattu daga dukkan azaba, ko a'a bi salamin ai da sallama, ai ku yi sallama ku shiga aljanna, ai ma'ana yana yiwa udkhuluha ku shige ta bi salam da aminci, ko a udkhuluha ku shige ta bi salamin da sallama, ai ku yi sallama ku shiga aljanna. To ala kulli halin udkhuluha ku shige ta bi salamin da aminci, zalika wancan ranar shigarku a cikin aljanna ita ce yawmul khulud, ranar dawwama a cikinta. Su ‘yan aljanna lahum gare su ma yasha'una, duk abin da suke nema, duk abin da suka so fiya a ciki akwai, duk abin da suka bida akwai shi a cikin aljanna. Allah ya ce waladaina mazid, akwai ƙari. Wata rana abin nan a wata riwaya an fassara ƙari ɗin aka ce shine ganin Allah. Wato bayan ‘yan aljanna sun shiga aljanna, Allah na cewa tambaye su ko in ƙara maka wani abu, su ce mi za ka ƙara mana ya Allah, tunda ka ba mu aljanna, ka yi muna kaza, ka yi muna kaza. Ya ce to zan saukar da yarda ta gare ku, ba zan yi hushi da ku ba har abada. To sannan a wata riwaya an ka ce a'a, Allah zai kware hijabi su gan shi har su manta da ni'imar aljanna. To shine aka ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص.
To Allah madaukakin sarki ya ba da labarin irin yadda ya da al'ummomi da sun ka gabata waɗanda suka ƙaryata manzanninsu. Ya ce kam ahlakana, da yawa mun ka halaka qablahum gabaninsu min qarnin, na al'ummomi daban-daban, ai ma'ana waɗanda sun ka saba ma manzanni sun ka ƙin abin da Allah ya ce, mun halaka su. Kuma waɗancan da mun ka halaka Allah ya ce hum su ashaddu su an mahi tsanani minhum ga waɗannan baɗashan ga ƙarhi. Ai waɗancan da mun ka halaka irin jama'an Nuhu, irin Adawa, irin Samudawa, sun yi waɗannan Kafirai na zamaninka, Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarhi da komi waɗancan sun hisu, amma ba su bayin ba, in ji Allah. Fanaqabu, sun kai bincike, fil biladi, a cikin garuruwa, ai ma'ana sun su tahi can, su tahi can, shan halmin mahis, akwai wurin karkacewa, akwai inda mutum zai bauɗe ya zama mutuwa ba za ta kama shi ba. Ai sun yi kai da kawo a cikin garuruwa, amma ai ba su tsere mutuwa ba. Ko ina suke Allah ya kama su. A cikin sama za ka tahiya, cikin ikon Allah na. Ƙasa za ka tahiya, da ikon Allah na. Ba inda za ka tsere ma Allah maɗaukakin sarki na.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
To inna fi zalika, cikin wannan abu na waɗanda sun ka saba Allah ya kama su ya yi masu azaba. To la zikira, akwai wa'azi, don abinda a fa'ida ka karanta tarihi na al'ummomi daban-daban don ka ɗauki darasi. Kuma haka yake har gobe, in mulki gare ka, to yana da kyau ka bincika waɗanda sun kai mulki kamin kai, me faru gare su, don in sun yi abin ƙwarai wanda ana ambata su da abin ƙwarai, to kai ma sai kai don ambace ka da abin ƙwarai. In kuma a'a, sun yi abu wanda an mara kyau an ka kama su, ka gudani wannan don kada abin da ya faru gare su ya faru gare ka. Wannan shi a fa'ida ka. To shine Allah ke ambata abubuwan da sun ka faru ga al'ummomi da suka gabata. Allah ya ce wato cikin wannan, inna fi zalika, ga wannan abu da aka ambata na halaka waɗancan al'ummomi da suka ƙaryata manzanni, la zikira, akwai wa'azi. Amma ga wa? Da man kana lahu qalbun, ga wanda adda zuciya, shi a hankali. Don galibi malamai sun yi rinjayar da hankali ga zuciya yake. Malaman falsafa su suna cewa hankali ga ƙwaƙwalwa yake, wasu suka ce a'a, ga zuciya, wasu suka ce a'a, abu sai in ya faru sannan abu ya zo. Mahalluhu alqalbu fil mashahuri, alwahyu masabul jamhuri, wa fid dimagi qala jillul hukama'i. Ai wasu sun ka ce hankali ga zuciya yake, wannan shi abinda Alqur'ani ya tabbatar. Alwahyu, wasu ka ce a'a, abu sai ya faru sai a turo ma shi. Mahi yawa haka sun ka ambata. Wa fid dimagi, a cikin ƙwaƙwalwa, qala jillul hukama'i. Mahi yawan malamai na falsafa sun ka ce a cikin ƙwaƙwalwa na hankali yake. To amma ala kulli halin, abinda Alqur'ani ya ambata da shi akan gaba. Liman kana lahu qalbun, ga wanda adda zuciya, aw alqasama, ko kuma ya jefa jinsa, ai ma'ana ya saurari wa'azi, wa huwa shahidu, yana halarce da zuciya tai, to wannan yana iya ɗaukar darasi gare na.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
To har wayo dai Allah na ji a hankali ya ce wato ga abubuwan da an manya manya, idan ya zama ba su buwaya ba, a ƙanana za su buwaya. Wala qad khalaqana as-samawati, haqiqa mun halicci samai, wal arda, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da a tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, kamar da muka karanta cikin Suratul Fussilat. Abu ya fara daga Lahadi ya ƙare ranar Juma'a. Yahudu sun ce Allah ya huta ranar Asabar. Allah ya ce ma masana min lugub, babu wata gajiya da ta same mu balle a ce an huta. Na'am.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Wannan aya waɗansu malamai sun ɗauki tasbihi da aka ambata ciki shi ita ce sallah. A can da kamin manzon Allah a farlanta mai sallah ana raka'a biyu kamin ɓullowar rana da raka'a biyu kamin faɗuwar rana. Amma duk lokacin da ya Isra'i aka farlanta salloli guda biyar, az-zuhur, la'asar da magarib da isha'i da asuba. To waɗansu malamai sun tayi akan cewa wannan aya tana bayanin lokutan sallah. Da Allah maɗaukin sarki ya ce wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da gode ma Ubangijinka, ai kai sallah kana mai yabo ga Allah, kana mai godiya ga Allah, qabla tulu'i shamsi, gabanin bullowar rana, sallah asuba kenan, wa qabla al-ghurub, da gabanin faduwar rana, ita as-sallah azhur da la'asar, wa min al-layli, kuma kai sallah da dare, ita an magrib da isha'i, ai fasabbihu, ka tsalkake shi, ai kai sallah.
Wa adabara sujud, da bayan sujada aikanin kayin salloli na nafiloli bayan kayi sallah wadda ta farilla. Waɗanda suka ɗauki cewa ana nuhi lokutan sallah sun fassara da haka, waɗansu kuma suka ɗauke shi haƙiƙanin tasbihi da ya tsarkake Allah shine ake nuhi. Na.
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
To masu tashin alkiyama Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya masu, waɗansu ka ɗauka cewa wasu tami'i ɗin nan a kai da aka magana da kai ka saurari zance. Yau mai najil munadi, ranar da mai kira zai kira shine mala'ika Israfilu, min makanin qarib, ga wuri wanda a kusa. A wasu ce dutse ne na Baitul Maqdis, shi an mahi kusanta wuri a nan duniya kusa ga sama, inda zai ce ya ku kasusuwa da sun ka tsuho da gabbai da sun ka kakkatse da nama da ya yayyage da gashi da ya rabu da jiki, Allah yana umurta ku duk ku haɗu domin rarrabe hukunci. To a wannan rana yau mai yasma'una sayata, ranar da za su ji wannan wato kira da mala'ika Israfilu yayi bil haqq, da gaskiya, wannan busar da an kai. To zalika yawmul khuruj, wannan ita ce rana ta fita daga kaburburra zuwa inda za a yi hisabi. Na'am.
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير.
To Allah ya ce inna mu taukidi aka ƙara aka ce na hannu, inna na hannu, duk ƙarin ƙarfafawa ne. Nuhuyi muke rayawa, wa numitu muke kashewa, in ji Allah. Wa ilaina almasiru, kuma makoma zuwa gare mu take. Kowa zai koma gaban Allah ya mai hisabi, kowa zai bayyana gaban Allah shi masa hisabi. Wace rana ce za a koma zuwa ga Allah? Yawma tashaqqaqul ardu, ranar da ƙasa ke kecewa, anhum, ga mutanen da aka kabrance, sira'an, da gaugawa, ai su hita suna masu gaugawa zuwa wurin taruwa. Zalika hasharun, wancan taro a tara mutane, alaina, gare mu, yasirun, abu ne mai sauƙi, in ji Allah.
نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce nahnu a'lamu, wato mu mun ka sani, bima ya ƙulu, ga abin da kafiran na Quraishi ke faɗa gare ka bayan ka da masu da saƙo. To kai naka aiki, wa ma anta alaihim bi jabbari, baka zama mai tilasta su ba ga su yi imani. Amma abin da akan ka fa zakkir, ka tunatar, bil qur'ani, da alqur'ani, man yakhafu, wanda ke jin tsoron, wa'id, azabata. Ai duk wanda ke jin tsoron kecewa ta, kai mai wa'azi da alqur'ani, shi kan zai bi. To alhamdulillah.